Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda bikin Rumaila ya gabato, inda kuma kullun su Kalisa da su Momi cikin zagin Rumaila suke, ga su Rabu su ma sun zo suna taya su. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Yau na je makaranta na dawo ƙarfe 2. Momi a kamfan ta tare ni tare da cin kwalata, tana girgiza ni tana masifa da bala'i. Can gadin kuma Abi ya kawo masu karatun Kur'ani suna ta yi, za su yi sauka, wai Allah ya sa a yi biki lafiya a gama lafiya. Karatun da nake jiyowa shi yasa na ji kaina yana sara mun. Nan take na kurma ihu, aljanin da ba ni da su suka tashi. Ina girgiza na yage hijabi na na jefar, na suri Momi kamar tsinke na jifa da ita. Kanta ya daki jikin mota ta zube a ƙasa somammiya. Ido na ya jajiri, ina ihu, jikina yana rawa. Matan gida da yan aiki suka ɗauki ihu. Mazan gidan suka yo kaina. Umma ta fito da sauri, Fuad kuwa cikin malaman ya koma ya taho da babban malamin. Islam ya fito da gudu, ina ganin malamin na faɗi ƙasa ina birgima, ina wani irin ihu. Yatsan kafa ta ya riƙe babba ya shiga jero min karatun Kur'ani. Wani ihun nake yi ina birgima. Daga can malamin ya ce, "Kai waye?" Aljan da ke jikina ya fara magana yana cewa, "Suna na Salihu. Laifi ta mana mai girma, don me za ta kwara mana ruwan zafi muna kwance muna hutawa a rariyar gidansu? Na zo bara gidansu ta kwala mun kwano tare da korata. Shi yasa ni kuma na shige ta, na riga da na aure ta. Kuma wallahi sai na ƙarshen ta, ba zan taɓa fita ba." Malamin ya ce, "Yaushe ta zuba muku ruwan zafin?" Aljani ya ce tana shekara 10 sun dafa taliya sun tace, bata bari ruwan ya wuce ba. Ta zo muna kwance. Dama yan adam da yawa suna mana haka. Ba su san wajen hutawar wane sai kawai su dinga sheƙo ruwan zafi. Ba sa bari ya huce. Na zo ina bara a gidansu, na fito a siffar mutum yaro ta karɓi kwanon ta kwala min a kaina. Shi yasa na ce sai na ƙarshen ta. Kuma wallahi ba zan bar ta ba. Duk wanda ya aure ta ya auri masifa, har danginta sai sun zama nawa. Ni ne na kwanta da ita. Islam na jin haka ransa ya ɓaci, kishi ya taso masa. Ya ce, "Malam, yanzu ko an da kirmaila wa aka doka?" Malam ya ce, "Aljani kada ka." Zumbur na miƙe da murya aljani na ce, "Au, fada za ka yi da Ibritu, to bismillah." Islam kishin aljani ya kwanta da matar da zai aura. Fuad yana riƙe shi yana karfaka da ke ta Islam. Malam yana kai Islam saurara mana. Islam ya saki iya ƙarfinsa ya samu ya zage ya kai mun uban naushi. Sai da na tashi zama zan faɗo ƙasa, Fuad ya sauri. Allah ya sa kusa da shi na taho zan faɗi ya cafe ni a jikinsa. Lokacin da Islam ya kai min duka tunaninsa aljanin ya daka, lokacin kuma aljanin tuni ya tafiyarsa ya bar ni ya ci ubana. Ina faɗuwa aljanin ya da jikina shige abin sa ya lub. Ya san wanda ya aure ni ya aro wa kansa masifa. Ni kuwa su ma na yi jini ta hanci ta baki. Dan rashin imani suka lisa da murna suke yi. Sau kwashi maman suka yi asibiti. Islam ko ta kaina bai bai tafiyarsa wajen mominsa yana ta bata haƙuri yana cewa ya fasa aure na. Momi, ba zan auri aljana ba. Momi da ta suma nan take ta watsake tana jin daɗi. Abi yana dawowa Islam ya je ya ce ya fasa aure na. Abi ya kaɗa ya raya amma ya ce san baya so na yanzu. Ni kuwa ina can da nufa da yayi asibiti da ni yana ta share gudu. Agajin gaggawa aka bani, Abibin mu asibitin ya daga bashi da Umma. Ba abin da likitoci ba su yi ba kan na farfaɗo, amma babu alama. Umma tana kuka ta ce, "Kai ne duka ka ja wannan abun Fuad. Da ka amince da tashin hankali bai samu Rumaila ba har aljanu su tashi." Fara hawaye zubo masa karan farko ya ce, "Umma, wallahi ina santa." Abi ya kalle shi ya ce, "Shashashan banza. Na fasa wa aura kowa Rumaila, ko ta warke ta samo wani mijin da kanta ta kawo." Fuad ya ce, "Please Abi, dan Allah ka yi haƙuri, zan haukace." Abi ya ce, "Ka daɗe baka yi haukace ba. Kai ka dage Kace ba ka son ta. Ka dage ka nemi soyayyarta. Tana so na Abi, in ji ubanwa, sai ka bari na gani da ido na. Fuad ya ce to za ka gani Abi. Umma ta ce dan Allah kar ku dame mu da wata soyayyar Rumaila. Tana wani hali amma duk ka dame mu. Kana ji dakta ya ce sai ta yi kwana 2 ko 3 bata farfaɗo ba, kuma za ta iya wucewa lahira. Fuad ya ce wallahi idan ta mutu sai na ɗaure Islam har abada. Sai ya daina dokar mata. Abi yana takaici ya ce rufe min baki da Allah. A zaune Fuad yake a gefen gadon da nake kwance, ya tsira min ido kamar zai haɗiye ni. Sai ya taɓa min kallon tsaf. A nan ya gano lalle ba ƙaramin kyau ne da ni ba. Allah ya yi baiwa a nan, haka ya furta a ransa. A hankali ya furta Allah ya tashi kafaɗinki, yar gidan iyanta. Umma ta ce me kake cewa? Istighfari ne haka kawai ya ce. Sallah ma da kira ke tashin Fuad da je yayi har dare yana wajen. Umma ta ce to ya kamata ka hakura ka je gida sai gobe sai ka dawo. Abinci kuma su ta sallah za su kawo da komai. Mun yi waya. Fuad ya ce ki je gida ke Umma, ai ni anan nake shirin kwanciya. Kawai ki tafi. Har na ma kira direba zai maida ki gida. Kaga bana son shirme. Ina ka taɓa ganin namiji yayi jinyar mace? Gashi zaki fara gani Umma. Abi ne ya shigo da kayan ciye-ciye, lemuka da kayan itatuwa. Ya ce kai Fuad to mu tafi. Zai magana Abi ya daka mishi tsawa. Tashi ne ce baka da kunya ko? Ka bi ka raina mutane. Mikewa yana turo baki yana tafiya yana kallon inda nake a kwance. Haka ya ba Abi dole suka fita. Kiɗin mota Abi ya mika masa gashi ka tuƙa mu. Fuad ya kalla Abi ya ce ashe Allah ya ji kanmu. Kawai zan ce ni zan shiga cikin trailer ne kawai in tuƙin nan a ban sani ba inda ina tuƙi. Abi gwara ka tuƙa kawai, idan kuma kana so mu tashi gobe a kabari to na tuƙa motar. Abi baki ya buɗe ya ce ba ni makullin tunda ka haukace. Tunda Abi yake tuƙi yana ta yi wa Fuad hirar business da zai yi tafi Italy. Kawai Fuad yake iya bada amsa. Har ga Allah hankalinsa baya jikinsa yana wajen Rumaila. Har suka koma gida haka ya fita. Ya manta ko motar bai rufe murfin bai ya gaba abin shi. Sai Abi ne ya rufe mishi. Islam ne ya tarfa da ya ce ya yi Fuad a jikin Rumaila. Harara Fuad ya watsa masa ba tare da ya bashi amsa bai shige ɓangaren sa. Baba Jummai ce ta taho da gudu tana murna a ranta. Dan munafunci tana cewa shikenan na san ma Rumaila ta mutu ko dan momi. Ai na san dukan da ta sha da ƙyar za ta tashi, ba za ma ta tashi ba. Allah sarki gobe muna da babbar jana'iza. Fuad ya kalle ta ya ce ke ce dai zaki mutu tsohuwar banza. Ya banko ƙofar sa ya rufe ya bar Baba Jummai tsaye a bakin ƙofa tana jinjina rashin mutuncin Fuad. Tunda Fuad ya shige ɓangaren sa wanka ya tare da ɗoro alwala. Ya zo ya gabatar da sallah isha tare da nafilfili yana taimun addu'a Allah ya bani lafiya. Sai wurin ƙarfe 1 ya samu ya kwanta a saman gadonsa cike da tunanin halin da nake ciki da kuma rayuwata a gidansu. Nan ta shiga dawo masa tun farkon ganin shi a gidansu. Tunowa ya ranar da ya fara ganin mun zo daga ƙauye yana runguma 'yan uwansa. Ni ma na ware hannu ina cewa mu ma a yi mana. Dariya ce ta ƙwace masa ya murmushi yana cewa Allah sarki da na sani na yi mata. Faɗinsa da na gyara masa ya ce sai na maida masa korarsa ya tuno. Juyi ya saman lallausan gadonsa ya ce ban kyauta ba. Haka ya dinga tunano rayuwata a gidansu. Wani wajen ya yi dariya, wani wajen ya tausaya min. Har ya zo lokacin da na faɗa wa Abi na amince ina son sa. Shi kuma ya ce bai shirya ba. Nan take sa hannayensa biyu ya shiga ya motsa gashin kansa. Yana jin tsaki yana jin haushin kansa. A ranar da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi. Da sassafe yana idar da sallah asuba tare da azkar wanka ya shirya tsaf cikin jallabiya brown yana bulbula kamshi. Tun da sauran duhu a gari ya shiga mota ya bar gidan sai asibiti. Lokacin Umma ta yi da sallah tana azkar kawai sai sallamarsa ta ji. Ya shigo. Da mamaki ta ce Fuad kai ne? Yi Umma ina kwana mai jikin? Lafiya alhamdulillah ta amsa tana cewa wai kai Fuad me ke damun ka ne? Ko gari fa bai gama wayewa ba. Shiru ya nemi waje a gefen gadon da nake kwance ya zauna.
Sai da ya tabbatar ina numfashi sannan ya samu ya bacci ya fara ɗaukansa. Gyangyaɗi yake yi a zaune. Umma ta ce, "Kar ka faɗa mara lafiya a kanta, ka ƙarasa ta, kana ta gyangyaɗi, ta shiga empty bed, ta shiga empty bed can, ka koma kai baccinka a can." Bedsheet Umma ta shimfiɗa masa a gadon da ba kowa, da yake private hospital ne kamar wani hotel saboda kyau, ko ina kamshi yake yi. Kwanciya ya kamar mara lafiya sai bacci ya kwashe shi. Likita ne ya shigo, yana shigowa ya yi tunanin Fuad shi ma mara lafiya ne aka kawo. Ya ce, "Ya aka yi aka haɗa patient biyu a ɗaki ɗaya? Hajiya, kina kallo ba za ki yi magana ba? Ki sanarwa masu kula da su." Umma ta ce, "Ɗana ne fa, tare muke. Doctor bai jima da zuwa ba, bacci ne ya ɗauke shi. Baka kula sosai ba ne, Fuad ne fa." Lokacin da Dakta ya lura ya dariya sannan ya ce, "Ai ban sani ba, ashe oga ne." Murmushi Umma ta yi, Dakta ya isa kaina ya duba ni tare da zare min drip ɗin. Ya min wata allurar ya fita. Bacci Fuad ya yi sosai wanda sai da ya gaji da kanshi wajen ƙarfe 12 sannan ya tashi. Lokacin an kawo abinci iri-iri. Masallacin da ke hospital ɗin ya je ya sallah sannan ya dawo. Umma ce ta takura mishi ya ci abinci. Ba su daɗe da gama ci ba na fara motsi a hankali, na motsa tare da buɗe idona. Ina bin ɗakin da kallo. Ban san na farka ba sai da suka ji na yi sallama. Sannan suka jiyo da sauri tare da rigirgen zuwa inda nake. Ban san me ya faru da ni ba, ina da iya tuna lokacin da Islam ya naushe ni, saboda lokacin hankalina na jikina. Umma ce ta kama ni na tashi, ta raka ni toilet na yi brush ne wanka sosai tare da yin alwala. Fuad ya tafi kiran dakta har Umma ta bani wata doguwar riga mai siririn hannu yar kanti, ba ta da nauyi. Bayan na saka na ce, "Yunwa, Umma." Abinci ta zuba min, tuwo, ɗanyen shinkafa, miyar egusi, ga farfesun kaji a gefe. Ina ci ya Fuad suka shigo tare da likita. Dakta ya ce lalle jiki ya yi kyau. Ya tambaye ni ina yake mun ciwo, na ce babu. Lafiya nake ji na. Kawai wajen makoshina ne inda Islam ya naushe ni yake mun ciwo. Wasu magunguna ya rubuta mana, Fuad ya karɓa ya je ya siyo ya dawo. Lokacin na gama cin abincin na wanke baki. Na yi sallah. Umma ta ce, "To alhamdulillah Rumaila, bari na je gida ne abin da zan yi. Ga Fuad nan, zuwa yamma zan dawo." "To Umma," na furta ina wasa da yatsuna. Dan gaba ɗaya kunyar Fuad ce ta hana ni sakewa. Mugun kwarjini yake mun. Ga ƙamshin shi ya gama tafiya da ni. A hankali na ce, "Islam Allah ba zan yafe masa ba. A ce mijin da mace za ta aura tun ina budurwa yana duka na haka, ina ga in an yi aure sai ka ce a fim ɗin China." Wani irin naushi ya mun sai ka ce ya samu Jet Li. Umma tana haɗa kaya ta ce, "Ki yi haƙuri, shi ma ba da sanin sa yayi ba." Kayan da na cire da na abinci Umma ta tattara ta kwashe. Direba ya ɗauke ta suka tafi. Daga ni sai Fuad. Ko kallon inda nake baya yi sai latsa wayarsa yake yi yana murmushi shi kaɗai. Ni kam kallonsa nake yi kamar zan cinye shi, haka nake ji. Uwar kallo da na kallo na haka, na ji ya furta ba tare da ya kalle ni ba. Da sauri na ɗauke kaina gefe amma ban san sanda na sake dawowa da kaina daidai daidai inda fuskarsa take ba, na ci gaba da kallonsa. Ki faɗi soyayyarki, ki daina ɓata lokacinki. Murmushi ne na ce, "Ai ni sai Islam." Da alama baki san me ke faruwa ba, ai tuni Islam ya fasa. Da sauri na ce, "Dan Allah da gaske ya faɗa wa Abi ya fasa?" Fuad ya ce, "Da gaske." Dariya farin ciki ce ta ƙwace mun. Na ce, "Siyo mana lemuka mu yi fatin murna yanzu. Ga su nan Abi ya kawo kala-kala. To a jera su a empty bed ɗin can da kai bacci. Ka je ka jawo shi gabana a shirya lemuka da ruwa kusan kala 10." Ya ce, "Sauran abincin fa?" Waya ya kira tare da yin oda abinci na 'yan gayu. Minti 15 sai ga an kawo abinci kala-kala masu yegen daɗi na Turawa. Nan ma jera su muka zauna a gefen gado. Gadon yana gabanmu da kayan ciye-ciye. Aminu ya turo ƙofa ya ga abin da muka shirya mun saka a gabanmu. Da sauri Fuad ya shiga cewa, "Happy birthday to you. Ko kuma lafiya wannan tarkacen fa? Daga ina haka?" Ni ce na fara in ina na ce, "Birthday na ne yau."
Allah ya kyauta, ya jikin? Abi ya tambaya. Da sauƙi na ce. Ina wayan cewa ina kwashe lemukan da sauran kayan ci. Kwana 2 ne a asibitin aka sallame mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.